Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Ya kai wannan tsoho mai hikima, ka yi sanin cewa ku ne kuka fi sanin mutanenku, don haka me zai hana ku je ku yi wannan aiki da kanku? Ku ji wannan batu, sai Hisham ya murmushi ce, a yara abada mutanenmu ba za su sake yarda da mu ba. Kai asali ma dai yanzu shiga birnin Nurul Jalis ya fi ƙarfinmu. Idan ko muka ce za mu je, za mu iya rasa rayuwarmu. Abin da nake so da ku shine a cikinku a zaɓo mini mutum guda wanda ya fi kowa kaifin basira da sauran ɗaukar darasi. Ina son na koyar da wannan mutum ilimin addinin Musulunci, ya iya shi kuma ya san shi a cikin kwanaki 30 kacal. Ni babban malami ne a can birnin Nurul Jalis, saboda haka wanda zan koya wa wannan addini zai tafi can ne a matsayin bakon malami na addinin Musulunci daga wata nahiyar daban. Tabbas idan ya je birnin Nurul Jalis za a karɓe shi hannu biyu kuma a girmama shi. Sannu a hankali idan aka fuskanci cewa yana da ilimi sosai, za a ja shi a jiki ya zama ɗaya daga cikin manyan 'yan majalisar ƙasar. Domin dukkaninsu sun kasance manyan malamai masu ilimi mai yawa. Ina tabbatar muku da cewa a duk faɗin garin babu wani malami mai tarin ilimi kamata face Sarki Ubaidu. Tabbas wanda duk zan koya wa ilimina in dai ya je birnin Nurul Jalis sai an girmama shi an kuma ɗaukaka shi. Wani almajirin nawa sai ya yi amfani da wannan dama ta hanyar amfani da irin sihiranku na tsafi a matsayin yana da karamomi ne, ya dinga ɓatar da jama'ar birnin Nurul Jalis a sirrance da kaɗan-kaɗan. A haka ne zai yi wa mutanen birnin muguwar ɓarna kafin su farga. Da zarar an samu wannan nasara ne zai aiko mana, mu kuma sai mu gaggauta shirin yaƙi mu kai musu sumami. Tabbas a wannan lokaci ba su da tasirin addininsu, don haka za mu sami nasara a kansu cikin ƙanƙanin lokaci. Sa'ad da kafiri Hisham ya zo nan a zancensa, sai murna ta kama sarakan uku. Nan take aka fara tunanin mutumin da ya dace a zaɓa a matsayin wanda Hisham zai koya wa ilimin addinin Musulunci domin ya je ya ɓatar da mutanen birnin Nurul Jalis. Sa'ad da aka kwana 40 ana zaɓo mutane iri-iri daga ƙasashe uku, ana jarrabawa kaifin basirarsu da kaifin ƙwaƙwalwarsu da sauran ɗaukar karatu da haddace shi. A ƙarshe dai aka sami wani mutum ɗan shekara 42 wanda ya fi kowa basira da iya zance. Wannan mutum dai sunansa Kahazib ibn Musaila. Asalin Kahazib mutumin birnin Darul Asmar ne, wato inda Sarki Kashiful Habaru mahaifin Gimbiya Balhira ke mulki. Shi dai Kahazib bai taɓa yin aure ba, domin a rayuwarsa yana da burin ya auri kyakkyawar mace ta kwatance. Inda aka sami akasi shine ya kasance talaka fitik wanda ba shi da cinyo bari na gobe. Don haka ba shi da wata dama ta aurar kyakkyawar mace. Lokacin da aka zaɓi Kahazib a matsayin wanda Hisham zai koya wa ilimin addinin Musulunci don ya je birnin Nurul Jalis ya ɓatar da musulmai, sai cika da tsananin farin ciki, ba wai don an zaɓe shi ba, a'a, sai domin ya sami dama da zai cika wannan babban burin na rayuwarsa. Saboda haka lokacin da aka tsaye da shi a gaban sarakunan uku, aka sanar da shi abin da ake buƙata ya yi, sai ya gyara murya ya dubi sarakan uku cikin ladabi da biyayya gami da risinawa ya ce, ya ku shugabannina, ku yi sani cewa a shirye nake na sallama rayuwata don biyan wannan buƙata ta ku. Amma ku sani cewa wannan aiki da kuke nufina da shi ba ƙaramin haɗari gare shi ba. Don haka ina son ku yi mini sakayya da wani abu guda bayan buƙata ta biya. Ni dai na yi muku alƙawari cewa sai na kamo muku Yarima Rayanu Hassanu a hannu kamar yadda kare zai kamo zomo a bakinsa. Yayin da sarakunan uku suka ji wannan batu na Kahazib, sai suka bushe da dariya. Sarki da Ruful Auzal ne ya dube shi ya ce, faɗi duk irin buƙatarka, mu kuwa za mu biya maka ita muddin ba tafi ƙarfinmu ba, ko ce iri ce. Kazib ya yi murmushi ce, tabbas buƙatata ba tafi ƙarfinku ba, komai mai sauƙi ne. Ina son da zarar na gama aikin, ya kai Sarki da Ruful Auzal, ka aurar mini da matarka Sharima bayan ta sami haihuwa. Kai kuma Sarki Kashiful Habaru, ka aurar mini da ‘yarka Balhira bayan ta warke daga cutar makanta da kurmanta. Haka kuma kai ma Sarki Yazid, ina son ka aurar mini da ‘yar uwarka Gimbiya Rahisa Bayan ta warke daga cutar nakasar hannayenta da ƙafafunta. Ko da Kahazib ya zo nan a zancensa, sai sarakunan uku suka fusata. Cikin tsananin fushi Sarki Kashiful Habaru da Sarki Yazid suka zara takubbansu suka yi kan Kahazib da nufin su sare kansa. Domin ya zo da wargi, ya zo da maganar banza. Cikin hanzari Sarki Darful Auzal ya miƙo hannayensa. Cikin sauri Sarki Darful Auzar ya riƙo hannayensu ya dawo da su baya, yana mai tausar zuciyoyinsu cikin daddaɗan lafazi. Har ya sami nasarar zaunar da su bisa kujerun da suke zaune a kai. A wani lokaci tuni jikin Kahazib ya kama karkarwa domin ya ga mutuwa muraran ta taho masa. Nan take Sarki Darful Auzar ya yi kuskus da su Sarki Kashiful Habaru. Kawai sai aka ji sun bushe da dariya a lokaci guda su duka ukun. Daga can sai suka yi tsit. Sarki Darful Auzar ya dubi Kahazib ya ce, "Ya kai mai hikima da basira, kai sani cewa mun yarda za mu biya wannan buƙata taka, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin ko shine idan har baka sami nasarar wannan aiki da za a tura ka ba, hukuncin kisa ne." Kurjin haka sai Kahazib ya murmushe ce, "Na amince." Nan take aka baiwa Hisham izinin ya fara koyar da Kahazib ilimin addinin Musulunci. Daga wannan rana aka baiwa Hisham Aqibu da Hashlaira kyakkyawan masauki, suka tsunduma a cikin daula kuma suka shagala da aikata fasikanci. Ya zama na cewa ba su da aikin yi face shan giya, zina da sauran munanan ayyukan fasadi. Wani lokacin ma sai Hisham ya bugu da giya, sannan zai dinga biya wa Kahazib ayoyin Alkur'ani yana fassarawa. Wa iyazu billah, tur da aikin ɓatacce. Allah ka tsare mu da sharrin zuciya da sharrin shaiɗan. Hakika wanda duk Allah ya ɓatar ba zai zama mai shirya ba. Allah wadaran naka ya lalace. Hakika masu yin magana sun yi gaskiya da suka ce daga ƙin gaskiya sai ɓata. Kuma idan tururuwa ta so lalacewa sai ta fara fuka-fuki. Yanzu dai gashi Hisham, Aqibu da Hashlaira sun ari fuka-fukan shaiɗan, sun tashi daga cikin ni'imar Allah, sun sauka tsibirin shaiɗan. Wannan shine abin da ya faru ga su Waziri Hisham. Wannan shine abin da ya faru ga su Waziri Hisham bayan sun bijire wa Allah kuma sun munafunci ‘yan uwansu musulmai saboda hassada da son zuciya. Al'amarin Yarima Rayyanul Hassanu kuwa, kafin wayewar gari tuni Sarki Ubaidu ya gama tunanin akan irin taimakon da zai bashi, kuma ya sa aka shirya masa guzuri da keken doki wanda zai yi wannan tafiya da shi. Yayin da gari ya waye bayan an gama nafiloli da lazimi, sai Bari'atu ta shirya wa Yarima Rayyanul Hassanu kalaci ya kimtsa cikinsa, sannan ya je ya wanka ya sanya fararen tufafi masu kyau, ya kwashi dukkan kayan yakinsa da kuma dukkan littattafansa na ilimin addinin Musulunci ya adana su a cikin wata ƙaramar akwatin ƙarfe ya kulle. Sai da ya gama shiri tsaf sai ga Sarki Ubaidu tare da Badi'atu da kuma wasu bayi guda biyu, mace da namiji, sun shigo cikin turakarsa. Shi da wannan namijin bawan ya kasance baƙin fata dogo kuma kakkaura mai ƙirar ƙarfi sosai, ana kiransa da suna Fallus. Fallus ya kasance bawan Sarki Ubaidu, kuma tun yana da shekara 5 a duniya Sarki Ubaidu ya siyo shi sa'ad da ya je nahiyar baƙaƙen fata tun kafin ma ya zama sarkin Nurul Jalis. Tun wancan lokaci ne Sarki Ubaidu ya musuluntar da Fallus kuma ya riƙe shi tamkar ɗan cikinsa a kasancewar a lokacin bai yi aure ba. Shi kansa Yarima Rayyanul Hassanu da shi da Aqibu tasowa suka yi suka ga Fallus a gidansu a matsayin bawa kuma amintacce ga mahaifinsu. Hakika Fallus ya kasance mutum mai gaskiya da amana kuma ga riƙon addini. A iya tasowarsa baya aikin komai a gidan Sarki Ubaidu face tsaron lafiyar sarki, ko rangadi sarki zai fita shi ke take masa ba. A koyaushe shi zaka ga yana riƙe wa Sarki Ubaidu lema idan rana ta take, kuma shi kaɗai ne mutumin da Sarki Ubaidu ya amince ya ba shi abinci ko abin sha face matarsa Badi'atu, wato mahaifiyar Yarima Rayyanul Hassanu. Hakika akwai ƙauna mai ƙarfi tsakanin Sarki Ubaidu da bawa Fallus, domin akwai wata rana da sa'ad da Sarki Ubaidu ya yi sha'awar ya fita farauta daji shi kaɗai, amma sai Fallus ya dage akan cewa ba zai bar shi ba ya tafi shi kaɗai ba don gudun kada wani tsautsayi ya riske shi. Babu yadda Sarki Ubaidu bai yi ba akan Fallus ya haƙura da bin sa, amma ya ƙi. A ƙarshe dai sai ran Sarki Ubaidu ya ɓaci, ya ɗauki bulala da hannunsa ya zana Fallus har sai da ya farfasa masa fatar jikinsa. Bisa dole Fallus ya haƙura da bin sarki daji, ya zauna yana kuka. Shi kansa Sarki Ubaidu sai da ya ji nadama ta zo masa kuma tausayin Fallus ya kama shi. Domin tun da suke tare da Fallus bai taɓa yi masa gardama ba sai a wannan lokaci. A zamanin da wannan abu ya faru, Fallus na da shekara 15 a duniya. Shi kuwa Sarki Ubaidu yana da shekaru 30 cif-cif.
Sarki Ubaidu ya ɗauki kwari da bakansa game da takwabi ya yi shiri ya tafi daji farauta. Ya bar bawa Fallus zaune a gida yana kuka. Ba wai yana kuka ba ne saboda bulalar da aka yi masa, a'a, saboda takaicin yau rana ɗaya mai gidansa ya zaɓi fita ba tare da shi ba. Tsananin shakuwarsu ne ya sa shi yin wannan kuka. Bayan tafiyar Sarki Ubaidu daji da kimanin rabin sa'a, sai bawa Fallus ya ji ba zai iya jure zaman gida ba shi kaɗai ba tare da mai gidansa ba. Don haka sai ya yanke shawarar ya bi bayansa don tabbatar da tsaron lafiyarsa, ko da kuwa mai gidan nasa zai yanke masa hukuncin kisa bisa karya doka. Cikin hanzari Fallus ya ɗebi nasa makaman yaƙin ya sulale ya ruga zuwa cikin daji yana mai duba sawun mai gidansa yana bin hanyar da ya bi. Lokacin da Sarki Ubaidu ya shiga daji domin yin farauta, sai da ya shafe rabin sa'a yana yawo a daji ko kyanwa bai gani ba bare ya harba. Kwatsam sai hango wata ƙatuwar barewa tana azababben gudu. Ai kuwa sai shi ma ya bi bayanta a tsayace da nufin idan ya ga ya kusance ta ya tsaya ya saita ta da kibiya ya harbe. Rashin sani ya fi dare duhu, ashe dai wannan barewa gudun ceton ranta take yi, domin kuwa wata ƙatuwar kura ce ta biyo ta. Ita ko wannan kura a cikin matsananciyar yunwa take, don ta yi ni tana yau a dajin bata sami abin taɓawa ba. Sai a ƙarshen yawonta ne ta tsinci dami a kala, wato ta yi arba da wannan barewa, nan take kuwa suka kasa tsere. Ubaidu ya yi ta tsala gudu yana bin barewa, bai san cewa kura na biye da shi a baya ba. Barewa kuwa ta ƙara ƙaimi ainun har suka hau kan wani dogon tsauni ba tare da ta sassauta ba. Ko da suka je ƙarshen tsaunin mai tsananin tsawo, barewa ba ta tsaya jiran komai ba sai ta daka tsalle ta runtumo ƙasa. Ai kuwa tana isowa ƙarshen tsaunin ta daddargaje a kan dutse. Shi kuwa Ubaidu sai ya sauri ya yi wa kansa burki da dukkan ƙarfinsa. In ba don ya yi hikima ba da sai shi ma ya faɗo ƙasan tsaunin ya hallaka. Ko da Ubaidu ya juya da baya da nufin ya sauko daga kan tsaunin, kawai sai ya ga kura ta yi tsalle sama za ta faɗo kansa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.